Saɓanin hari da Amurka ta ce za ta kawo wa Najeriya a baya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, a yanzu za ta tallafa ma Najeriya ne da wasu hanyoyi domin magance matsalolin tsaro a ƙasar. A makon da ya gabata, tawagar manyan jami'an tsaron Najeriya ta isa Washington DC domin ganawa da hukumomin tsaro don tattauna matsalar tsaro da ke ƙara ta'azzara a giwar ta Afirka. Tawagar, ƙarƙashin jagorancin mai ba Shugaba Tinubu shawara kan tsaro, Nuhu Ribadu, ta ƙunshi mutane 10, ciki har da babban sufeto na 'yan sandan Najeriya, ƙaramar ministar harkokin waje, babban hafsan tsaro da Attorney General na ƙasar. Tawagar dai ta musanta zargin kisan kiyashi da ake yi ma Kiristoci, tana mai cewa hare-haren yana shafar ɗaukacin al'ummomi ne ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba. Biyo bayan ganawar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, gwamnatin Amurka ta ce ta shirya ƙarfafa haɗin kai da Najeriya ta hanyar tallafa mata da ƙarin bayanan sirri, gaggauta ba da kayan yaƙi idan an buƙata, da ma yiwuwar baiwa Najeriya kayan aiki kan tsaro saɓanin harin da ta yi barazana tun da farko. Idan wannan sabuwar alaƙa ta tabbata, za ta iya zama babban tallafi wajen yaƙi da ta'addanci, kamar yadda masana suka tabbatar. Amma kuna ganin hakan zai iya sauya yanayin tsaro a Najeriya a aikace? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.